Ke da auren nan ne kawai ba kya so ko?
Me yasa ba za ka rabu da ni ba kamar yadda na buƙata?
Kada ki mamaki, yanzu da na ƙare miki kallo na gane cewa darajar ki ma ta wuce haka.
Na wuce matsayin da zan tsaya da ɗan shiririta wanda ba aure ne a gabansa ba.
Allah ya sa lokacin da zaki auren ya kasance ni ne mijin.
So, soyayya, so nake ki so ni.
Ita wannan ɗin to wace ce ita?
A goyon bayan ta ma za ka yi? Kai a matsayin ka na babban yaya da za ka nuna mata hanya mai bullewa?
Right Time Multimedia ke gabatar muku da wani sabon shiri wanda ya zo muku da sabon salo. Aminan juna ne, ƙawa da ƙawa ne tun ƙuruciya, suna matuƙar ƙaunar junansu da mararin junansu, haka suka taso suka yi makaranta tare. Salma ɗaya daga cikinsu ta yi kicibis ta afka cikin wata matsananciyar soyayya da wani ɗan fitaccen attajirin mutum a garin.
To wallahi ina so ku sani duk wani abu da kake yi na sani, ina sanar da duk wani takonka, baka isa kama wata cikin gidan nan ba.
Ku mata ba ku da wata matsala ne ta wuce magana kishiya.
Na kasa gane maganganun ki tun jiya, me yake faruwa ne?
Ta yaya za in samu kwanciyar hankali bayan wata banza tana nan tana farautar miji?
Ki fita ido idan ba haka ba zan mugun saba miki wannan.
Ka saba min na ce Hafiz, dama ina neman sassauci a gurinka ne? Da tsakanina da kai akwai sassauci, ai ba za ka je ka nemi ƙawata ba. Ƙawata ma aminiya.
Ba zato ba tsammani aure ya tabbata a tsakaninsu. Wannan shine silar rabuwarsu. Ki yarda da ni, ki yarda da ni, ki yarda da ni.
Ki yarda da ni shiri ne mai dogon zango wanda zai ringa zuwa muku a babbar tashar mu ta YouTube mai suna Right Time Hausa TV a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku bibiye mu don ganin yadda cakwakiyar za ta kaya.
Ku soye mini dan na tsaya, ka tabbata jigo kake ba fariya, ko sun gudu ni kai mini kai zan riƙe.
Zan yi kwatance da abin da ya cuɗa kamance, zan yi barance sai kin yarda da ni ki ji zance.
Ki yarda da ni, ki yarda da ni, ki yarda da ni.
Filin zami kika so mini na kama, na yi fami ma'ana kafa na tsoma, tarkon so har iya wuya ya kama, kin amsar da ta bani cikar kima, ko an ce na guje miki zan toge.
Maza maza ki wuce mun a gida domin irin ki ba ki dace ki shigo min gida ba. Babu komai a tare da ke sai yaudara da ƙarya.
Ga ki dai mace iya mace, amma ba kya gina ramin kanki, sai dai idan wata ta gina ki shiga.
Farida dai ƙawata ce, don haka da ni ya kamata ringa mu'amala ba da kai ba.
Idan kuna gulmace gulmacen ku mata, kada ki sake sa sunan a ciki.
Ina mai taya ka juyayi da samun Salma a matsayin matarka. Wallahi da ni ne mace ta yi min irin abin da Salma ta yi maka.
Sabon shiri daga kamfanin Right Time Multimedia. Labari Alhaji Sani Sula Katsina. Tsara labari Fadila Ahmad Muhammad. Shiryawa Nuruddin Aminu. Ba da umarni Husaini Ali Muhammad. Katana an yanka ta tashi. Ba zato ba tsammani yake cikin kawar cikin wani yanayi na ɓadda bami ya
Ki taɓa ni. Don baki da wata kalma ta yaudara da zaki kwantar min da hankali da shi.
Kusanci ya kusanci, shakuwa ta shakuwa, babu damar rabuwa da ita. Mutuwar auren ne ko yin sabon Ta alwashin babu wanda zai aurar mata miji, ita kuma ta ci alwashin Turka turka gami da
Ba a yi wa uwa rashin Zaki shigo har gida ki ciwo mahaifiyata
Salma yanzu rashin mutunci har ya kai min cikin gida da 'yan sanda.
hayaniya gami da hargitsi, tashin hankali wanda ya haɗa da dangin wannan da wannan da dangin miji ya cakuɗa wannan al'amari, ya abin zai kasance?
Tashin hankali tsakanin da ke yanzu muka fara.
Kuma akuya ta haifi ku biyo mu cikin wannan shiri mai suna Ki Yarda da Ni.
Zan kashe fansar ɗana da Sannan zan kashe mijina fansar cin amana ta dai.
Anya a cikin hayyacinki kike kuwa?